Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na tiran tiran, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wanda ke da tasiri da alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Mu kuma ba bakin mu dama domin su yi sharhi da fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da yake akan gaba. Kuma wannan shirin mukan tattauna maudu'ai wanda suka jibanci sha'anin harkar tirka-tirka ta siyasa, ta yadda gwamnati ko kuma al'amuran yau da kullum. Yau muna karɓar bakuncin Nura Ola Tsahe, ba bako ba ne a wannan shirarron, duk da dai ya daɗe bai bayyana a ɗaya daga cikin shirarron da muke yi ba, amma la'akari da cewa gangar siyasa ta fara kaɗawa, a lokaci zuwa lokaci 'yan siyasa ire-iren su za mu fara ganin su suna bayyana domin tallata hajar da suke talla ko kuma fayyake wa mutane gaskiya al'amari, musamman idan an samu wata dambala ko abun da ya ɗaure mutane kai. Za mu tattauna akan tahiyar Zannan Gusau, Abdulmaliki Zubairu Zanna, wanda su Nura Ola kowa ya sani su 'yan cikin gidan siyasar gidan Zannan Bungudu ne, kuma su ne mutane na farko wanda aka fara tallar tahiyar nan ta Zanna har Allah ya kaddare mu kawo gabar da ake yanzu. To, kamar yadda muka yi shi hida hiran mu ta jiya, kwatsam wannan tirka-tirka ta ɗaukowa da aka yi da tallar kogunan Gusau, Muktar Shehu Idris, na cewa shi ma zai nemi kujerar gwamna, lokacin da mutane da dama suna ganin cewa kila yaron gume kaddara na abin da ya faru gare shi a shekara ta 2019, maybe shi yasa ya ba ya ƙyale irin su Zanna suka ci gaba da hidima da jam'iyya, suka ci gaba da hidimtawa talakawa har aka kawo gabar da ake yanzu a cikin jam'iyyar APC. So amma da yanzu ga wata sabuwar guguwa irin ta siyasa cikin gida guda, gidan Shehi Abdulaziz, ta fito ana tallar Zanna a matsayin ɗan takara, wadda magana ce wadda cikin kusan tsawon shekara 2 cikin ta uku ana yi. Yanzu gashi wasu daga cikin waɗanda ka kiran kansu masu ruwa da tsaki kuma jigajigai a tahiyar gidan siyasar APC ta Abdulaziz Yari sun yi taro a Abuja, an ɗauko tahiya da siyasa ta tallar kogunan Gusau a matsayin ɗan takarar gwamna. Mutane suna ganin wannan rikici rikici ne wanda ba zai haihuwa ma jam'iyyar APC da mai ido ba, because da a ce wani gida ne na siyasa aka fito a kalubalanci Zannan Gusau, da abun yana da bambanci, sorry, Zannan Bungudu, da abun yana da bambanci. Amma a ce cikin gidan siyasa guda ta Abdulaziz Yari 'yan takarar gwamna biyu, kuma waɗanda Zanna ya ta wahala da su siyasance, ya yi ta taimaka musu gwargwadon abin da ya bayyana ga idon mutane, yau su ne suka zame suka ɗauko tallar koguna. To wannan abun ana ganin cewa dai abu ne wanda in ba shi jagora ya taka mai burki an ka hidda matsaya guda ba, to zai iya jawo ma APC matsala wadda kila in ba Allah ya shiga cikin lamarin ba, za ta iya samun matsala ko ga manyan zaɓuna. Mun ga abin da ya faru 2023, an ƙaƙaba mu mutane cewa a yi Matawallen Maradun. Mutane ba sun ƙi ba, amma sun yarda za su yi Matawallen, aka zo ga zaɓe suka juya suka ƙi abin da aka so. To ko yanzu abin da aka gudanar ma jam'iyyar APC kenan, ba ɗauko tallar koguna ba. Shin su 'yan Zannan Gusau da 'yan Aminu Jaji da sauran 'yan gidajen siyasa, shin wake da confidence na cewa za su aminta su dawo a ɗinki abu guda a yi tallar kogunan Gusau a matsayin ɗan takarar gwamna? Kuma in ma an ƙaƙaba musu koguna sun yadda, Wa'adda hakikanin cewa za su tsaya tsakani da Allah su yi tallar kogunan, ba jakka ba irin wanda sun kai a shekara ta 2023 za a yi ba. So wannan dai tattauna yanzu ina ganin shi bakon namu za mu jefa mai wasu daga cikin tambayoyin da suka jibanci wannan, kuma ya fahimta shi ya farrake muku abubuwan da yake ganin za su iya gudana kuma da halin da ake ciki a cikin jam'iyyar APC. Muna maka barka da shigowa a wannan shirin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattauna, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. A Nura, ku duk wanda ya san ku misali daga kammala zaɓen shekara ta 2023 zuwa yanzu, an san ku siyasa kuke ta gidan Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Kuma ina ganin ku kuka hassasa ta ga tun tana karama har ta kai gabar da take. Kwatsam sai gashi an shigo muku da wata shubuha irin ta siyasa domin ɗauko wani daga cikin gidan Abdulaziz Yari a ce yana son kujerar da Zanna kaso, kamar wata shubuha ce. Ya kun ka ji?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana al'ummar jihar Zamfara, yan uwana 'ya'yan jam'iyyar APC, a ina maku barka da sallama, sallama irin ta addinin musulunci. Ya ibada, ya muka ji da azumi, da muka ji da wannan bako da muke da shi. Abu na farko abin da zan fara cewa, na ɗaya, a shi jagoran tafiyar gaba ɗaya, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, a mutum ne wanda ya kamata duk wanda ke gidan shi ko yake APC ya kamata an kai gabar da ya kamata ya tausaya mashi.
Eh?
Ya tausaya mashi domin a zo da wani abu wanda Allah zai dawo mana da gwamnatinmu a 2027. Kamar yadda kai hida, mun ga abin da ya faru 2019, mun ga abin da ya faru a 2023, kuma duka jagoran nan namu, baban nan namu, shi ya jagoranci wannan tafiya duka wadda aka yi. Allah ya aiko da matsalolin da ya aiko. Allah ya sani. Shekara 3 kamar yadda ka faɗi da ta wuce, an yi zaɓuɓɓuka. Kamar mu Central Zone ba mu da kansila, ba mu da reps, ba mu da kowa sai mai girma Abdulmalik Zannan Bungudu wanda Allah ya sa ya ci zaɓe.
Ɗaya ne gaskiya.
Tun daga lokacin da aka hito, more especially mu matasa, shi ne ke jibintar lamuran na local government ɗin nan guda huɗu har da wasu guda 10 na waje. Abdulmalik shi ne wanda za ka iya kai ma kukanka na rashin lafiya, masu rashin lafiya a ɗauki nauyinsu, masu zuwa makaranta a ɗauki nauyinsu, masu harka masallatai da neman gudunmuwa na wasu abubuwa a ɗauki nauyinsu. Yana yi ne tun yana yi domin taimakon jam'iyyar APC har mu magoya baya.
Ya buɗe abin ma.
Wallahi ina ɗaya daga cikinsu. Muna da wata ƙungiya da ake ce ma Zamfara APC Supporters Forum, wanda ya ɗauki nauyin wannan ƙungiya. Muka zagaya jihohi guda 19, muka yi talla Abdulaziz, ayyukan Abdulaziz Yari na tarihin rayuwar shi da irin abun da ya yi. Muka buga littafi, ya ba mu kuɗi za su kai kusan 30 miliyan. Muka buga littafi, muka je a gidajen tarihi da gidajen 'yan jaridu irin ku da library domin mu faɗakar da al'umma waye Abdulaziz Yari, wani irin mulki ya yi, wani irin ci gaba ya kawo ma jihar Zamfara, wanda wannan abu ya yi tasiri. Akwai waɗanda suka dinga kiran jagoran cewa ko kana takarar wani shugaban ƙasa ne ko vice president, ya ce masu shi bai ma san ana yi ba wallahi. So daga nan abubuwa suka fara shigowa. Zanna yana shigowa ya taimaki jama'a, ya taimaki al'umma, ya taimaki jama'a.
Ya motsa siyasa kuma.
Ya motsa siyasa, wanda in ba dai shi ba ga wannan lokaci, shi jagoran mu da shi da mai girma minista suna iya ƙoƙarin su, amma masu kaiwa gare su they are very very limited.
Gaskiya ne.
Amma ɗan kasuwa,
Dan a caɓa,
ɗan a caɓa, ɗan napep, ɗan wa yana kaiwa ga Zanna. Ya riƙe jam'iyya, ana tabbacin ana ta tafiya har mutane suka fara sha'awar Zanna hito ka nemi takarar gwamna. Yana baya so, baya so. Mu kuma muka ce to mu dai abubuwan da kake yi gaskiya mun gamsu da su.
Ƙarfin maganar takarar majalisa ko
Yawa, mu mun gamsu da su, ka hito ka nema. Kuma shi ma wurare mabambanta ya sha faɗi cewa ga abin da yake yi, kuma inda jagoran shi aji shi zai tsaya nan. To mahallin shahid, mai girma Kogunan Gusau, mu a 'yan jam'iyyar APC, mu iya Abdulaziz da jikokin shi, baƙi shi ne ba mu yi.
Ba son shi ne ba ku yi.
Ba son shi ne ba ma yi ba, amma mu'amalar shi da mutane ta yi limiting tun 2020, 2019 da aka zaɓe shi to date.
Kalubale na farko kenan.
Yawa, da su dillalan uwayen gidanmu, yannanmu,
Wato uwayen gidanmu kira dillalan siyasa?
Ai su suka faɗi, ba mu muka faɗi ba.
Ok, su suka
Su suka faɗi, suka ce su dillalan siyasa ne. To su da dillalan siyasa suna bin shawara, da sun bi shawara ido yanzu, dokta, muna wata rayuwa, we are in global world, we are in 25th century.
21st century.
Ba irin siyasar da da in aka ɗauko ta a familin ku, wannan ya ce yana NRC.
Shikenan.
To da zuri'a ku da suruki da almajiri da kowa gidan NRC zai yi.
NRC ya kai.
Zan ba da misali da muka je zaɓe a kasuwar daji. Akwai wani gida runwa a Dogon Kaɗe da muka je tare da Zannan Bungudu wajen zaɓe. Muna bi muna roƙonsu domin su zaɓi ɗan takararmu. Muka je wani gida, babban gida ne, muka zauna da uwaye, muka yi maganganu da su, muka nuna musu alfanun zaɓar jam'iyyarmu. Suka yadda za su zaɓi APC. Bayan mun dawo gida, sai ga wasu matasa sun ƙara zuwa. Sai aka ce ai daga wannan gidan suke inda muka ji. Sai shi mai girma Zannan Bungudu ya ce musu, "Ah, to ai mun je mun zauna da wane da wane da baba da kaka da wane ne." Sai suka ce ai su can kuka zauna da su, mu ma sai kun zauna da mu.
Tauha.
Ina so in nuna maka irin wayewa da irin yadda mutane suke tafiya yanzu. Idan za a bi ta Abdulaziz Yari, duk Najeriya babu wanda ke wahala da jam'iyya da jama'a irin Abdulaziz Yari Abubakar.
Gaskiya ne.
Ba wai arewacin Najeriya ba kawai. To amma shi jagoran namu ba shi ke takara ba, anointing zai yi ko kuma shawara zai ba da. A matsala ta farko da zan fara kawowa da mai girma Minista Matawalle, wata rana ya zo Maradun, kila inda ka bi 'yan jaridu kuna wurin, ya ce idan son samu ne da ni da Abdulaziz Yari mu goya ma wani baya mu tsaye da shi takarar gwamna, mu mu zama manya mu yi haƙuri. Gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu, jagora ya tara mu a garin Talatan Mafara. Ina ganin duka 14 local government mun kai over 20,000 ko da stakeholders da wanda ba stakeholders ba, da mu 'yan yaku bayi da mu 'yan yara da suka ce mu 'yan yara, kamar yadda suka waɗi duka. Jagora ya minista na ƙasashen waje, ya ce za su ba da shawara ko kuma su bari a yi zaɓe, wanda duk Allah ya ba, wanda jama'a ke so a zaɓe shi.
Shikenan.
Kuma tun lokacin ya faɗa mana zaɓen, in dai kana da membership card na jam'iyya, to ka cancanci ka zaɓi ɗan takarar da kake so. To kwatsam, kamar yadda kace, sai ga su an ga uwayenmu da su yannanmu, su manya-manyan Yawwa, manya-manyan dillalai.
Wayan gidan siyasa ku.
Sai ga su suna haɗin cewa su sun tsaye da wani mai girma Muktar Shehu Idris Kogunan Gusau.
Babu consultation kuma.
Wallahi tallahi ba su kyauta mashi ba, wallahi ba su Wallahi ba su kyauta.
Ba su kyauta mashi ba? Saboda me kace haka?
Yawwa, kamata ya sai Koguna wata 6 da ya wuce ko shekara guda da ya wuce suna da wanga ambition din, sai su ban mu girma Kogunan Gusau ya zo ya mingling da mutane, ya cakudu cikin mutane, ya ji hirar mai sai da kankana, hirar mai dan kabu kabu, hirar wa, hirar wa, a ji shi ya je Gumi, a ji shi ya je Kamar yadda Zannan Bungudu ke yi.
Mai da dai shi zannan kai.
Ai ba bai da abin da zai yi bane, kuma ba bai da abin da zai ba da ba, kuma ba bai da horin jinin da za a ci bai iya yi bane. To sai a ji shi duk ya hito yana wannan abubuwa. Daga ƙarshe sai su zo su ce to mu dai mun kai ƙarshe, matsayin mu na dattawa mun kai ƙarshe, mu dai Koguna muke goya mu baya, kuma kusuwa ne daga Bungudu, kusuwa ne daga Maru, kusuwa ne daga Tsafe, su kuwa ne daga Gumi, ku zo ku ci abinda muke so, ku zo ku goya ma Kogunan Gusau baya. To mutane, ni kullum sai in ga kansu kamar su suna da ilimi, suna da hankali, suna da shekaru. Rana tsaka yanzu cikin sati 3 ko wata guda ku zo ku ce wai za ku yi abin da kuka yi yanzu. Saboda Allah, saboda Allah, tun da ake Zamfara, tun da ake Zamfara, babu wanda ya taɓa tsira ma Abdulaziz Yari hannu. Magoyi bayan jam'iyyar APC kai ko baka APC, daraja da girman Abdulaziz Yari a Zamfara da Najeriya, sai ka je Abuja ko ka ta ka ga yadda ake girman Abdulaziz Yari, Kano, Kaduna, ko ina. Da mu kanmu nan Zamfara ko ido ba mu iya haɗawa da shi. Ni ban je shan ruwa ba. Kuma ta dalilin da ban je shan ruwa ba, su waɗanda ke kallon sun kawo Kogunan Gusau a tallata shi, su za su kashe gidan Abdulaziz Yari.
Siyasance.
Siyasance.
Saboda sun ɗauki in baka son Koguna yanzu, duk wahalar da Zanna ya da kai shekara 3 ko 4, ya biya ma kuɗin registration, ya biya kanwar ka za ta yi aure, ya taimake ka, yemi za ka yi mi yemi ma rashin lahiya, yemi yemi yemi, duk abubuwan nan ba su kirguwa.
To don haka in dai ba ka yanzu Koguna.
In ba ka yin shi kenan su sun mai da kai maƙiyin Abdulaziz Yari, kuma ba su san mu wallahi mu ne masoyan Abdulaziz Yari.
To amma Nura, ai abin da aka kalubalanta, kaji ko su sun kiɗa turin su ba a siyasar Zamfara ba su kuma su kai mata alƙibla. Ka saurari su taron Abuja da sun kai cewa su a alƙiblar siyasar APC kuma inda sun ka nuna na akai.
To na yadda.
Ka yadda?
Haka suka faɗi.
Eh, haka suka faɗi.
To na yarda da maganar da suka faɗi, amma kila mu dillalan siyasa kannansu da masu bi masu, in ka kasa Zamfara kashi 10, mu da PDP da su da mu iyakanmu kashi 2 ko kashi 3. Masu jeho ƙuri'a ire-iren ku da baku siyasa da ma'aikatan gwamnati da 'yan boko da 'yan kasuwa da talaka su ne kashi 70 ko 75 To da su mi za su yi convincing ɗinsu su zaɓi ɗan takarar da APC ke so?
cikin 100.
Su dai ɗan takarar nan da suke so su ƙaƙaba mana, ba su bari ya yi mingling da wa'anga mutanen da na lissafa maka ba. Mu da ke ire-iren mu ba su bari ya yi mingling da mu ba.
Su dai ne can kawai
Su dai ne su can camp ɗinsu kawai, su da yake mingling da su. Amma ko cikinsu wallahi akwai mutanen kirki, akwai masu taimakon jama'a. Zan baka misali da katukan Tsafe. Katukan Tsafe yau a Tsafe, duk abin da ya kamata a yi ma mutumin Tsafe da mutumin karkarar Tsafe, wallahi katuka yana yi.
Ya mai.
Ba ruwan shi da siyasa, ba ruwan shi da komi. Kai ba Tsafe ba, ni nan na kai mashi mutanen Bakura, Maradun, ina kuma ya taimake su. Matsayin yana tare da Abdulaziz Yari, yana jingina tare da Abdulaziz Yari Abubakar. Kaga mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, dattijon kirki ne. Ko baka son Babangida Zannan Damba dan yana Koguna yanzu, mu wallahi ba mu da wata kiyayya da shi, muna son shi. Kai ka san yana ƙoƙari tsakanin shi da al'umma.
Gaskiya ne.
To shi ɗan takarar da suka ɗauko, da ba cewa suka yi sun tsaye da shi ba.
Da sun ce ga haja sun kawo a tsaye.
Town hall meeting, Town hall meeting, su kira matasa, su taimaki 'yan makaranta, su taimaki mata, su taimaki almajirai, su taimaki addini, su yi mu yadda Zannan Bungudu ke yi, sannan sai su hito su ce to ga haja.
Amma Nura, yanzu kuma abin da zai baka mamaki, yan APC da Zanna ya taimaka, wayanda mafi akasari kamin guguwar ga ta Koguna kowa ya san Zanna suka yi, kuma sai ga suna mu baya a gidan Koguna. Wai ya abun ga zo ma?
To ni dai gaskiya ya zo mana da ban mamaki, saboda shi jagoran gana mu kowa ji abin da ya faɗi mahara, bai da ɗan takara kuma zai bar demokradiyya ta yi aikinta. To magana su za mu ji ko magana jagora za mu ji? Mu wallahi masoyan jagora ne na gaskiya, to mu magana jagora muke bi. Idan jagora yadda ya ce za a zo da shawarwari, kila zai kira wanga abin duk da na faɗi, zai kira wane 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 a zo a yi A zo a yi mu'amala, ya ce to kaza da kaza da kaza da kaza, saboda dalili kaza dalili kaza, wane ka yi haƙuri ka bar mu, wane mu masu shirye ne mu yi biyayya ga abin da ya faɗi.
Category category.
To amma sai aka zo tallan ma dillalan ma aka zo ana ɗauko wa'anda da ƙarhi da yaji wai sai sun ƙaƙaba mu mutane. Yanzu ji abin da ya faru mu kwara wajen shan ruwa. Kana babban mutum da ƙimarka da darajarka, wallahi ni ina mutunta shi, ina ganin girman shi, mai girma Sani Gwamna Jarman Maru. Kana haɗin sai Koguna alheri ne, yara ɗiyan cikinka suna haɗin ƙarya ne sai Zanna gaban jagora. Wannan wani irin abin kunya ne? Wannan ku ke nema ku zuba ma jagora da mutunci. Wallahi wallahi mun yi su san jagora, kuma mun yarda da duk hukuncin da jagora.
Amma su kuma sun yi ku amfana da jagora.
Ba komi, lokaci ne.
Haka ne.
Mu yanzu ba ga muna gurgura wajen Zanna ba?
Ƙwarai ku.
Ai matasa na samu, 'yan mata na samu, jawarawa na samu, iya gwargwado kana samu kai mu'amala da shi.
Ƙwarai.
Mu yanzu ire-iren mu, ni da ke magana da kai nan, ni na kai ga jagora, jagora ya san ni ina mu'amala da jagora, kuma alhamdulillah.
Sannu ba ta hana zuwa.
Sannu ba ta hana zuwa.
To amma yanzu Nura, in abun na ya ci tura suka dage, sai shi jagora ya ce to tunda su sun buga turun sun ce ba a siyasan nan sai da su, kuma suka nuna alƙibla.
Kuma alhamdulillah.
Yanzu mu kaddara sai jagora ya ce to a ta yanzu ku da ka kure yanzu matasa ku ka tallar Zanna da wayan ga a haɗu a tsaye da ɗan takara, in ta kama a firamare, yanzu kuna iya buga siyasa da su?
Wallahi azumi ke Wallahi azumi ke
Yanzu mu ɗauki kai yanzu, kai da ka hito A ce yanzu kana ku yanzu kuna da taron da kuka iya ci mazanna primaries, ko da ƙato bayan ƙato za a yi da su Ali MC suna bayan Koguna. Eh, misali, tambaya ce nin ma don
Yanzu dokta, zan baka misali.
To.
2023, gwamna huɗu, deputy gwamna, sanatoci da kowa da kowa, babu wani stakeholder, babu wani dillalin siyasa, Dauda Lawal da Reka da ba jama'a bane alƙiblar su?
Jama'a ne.
To ko yanzu jagora ya amince mana ya ce mu je hilin daga a buga primary election, duk wanda ya rijista jam'iyya ya zo ya goya mu wanda yake so baya.
a buga primaries, Zanna da Koguna.
Tsakanina da Allah, tsakanina da Allah, azumi ke bakina, sai mun kada su.
Da tsohin ciyamomin, da tsohin DG DG, Tsohin kwamishinoni.
Ko da kowa. Ko da kowa faɗi, ko da kowa, ko da kowa ka faɗi. Ai shi talaka shi ke zaɓe, dokta.
Gaskiya ne.
Mandate ɗin aina hannun mi shi mai zaɓe.
Su turun da
Tun daga Tinubu har zuwa mai takarar kansala, shi jagora Tinubu, kowa da mandate take amfani.
Gaskiya ne, mandate na mutane.
Na mutane. To akwai wani abu da zai canza ne?
To yanzu turun da sun ka buga turun iska ne kenan.
Wallahi ni dai ban ce masu turin iska ba, ban ce masu kuma ba turin iska ba, amma dai sun buga turu bisa kuskure. Wallahi sun tallata wanga abun bisa kuskure na Koguna.
To yanzu idan aka
Ni da Koguna niki. Wallahi dokta, ni da Koguna niki ban bari a haka.
To ya za a yi?
Cewa zan yi ku ba da wata 6, sai mu zo da plan. Koguna an yi rashe-rashe a Gumi, an yi a Shinkafi, ibtila'i ya haɗa wuri kaza, masallaci kaza na son taimako, malaman tafsiri ga azumi ya zo, a taimake su, a gina mutane, a taimaki wa'annan 'yan makaranta, a biya masu registration. Ko da yana yi, amma yana yi ƙarƙashin ƙasa.
Ba a san yana yi ba.
Ba a san yana yi ba. Sai a hito hili, sai Koguna ya zo ya yi duk abun da ya kamata yi, sannan sai su hito su ce, to aya ku zo, mu ga Koguna muke.
Yanzu me kake ganin zai faru in an ka da daga ƙarshe an ka danna Zannan? Don alamu sun nuna danne shi za a yi, saboda duk mafi yawanci stakeholders na gidan jagora sun raja'a Koguna akai.
Gaskiya ne.
So yanzu idan an ka murƙushe Zanna, aka hana shi takara, tun da shi in jagora ya ce bari zai bari, to ku yanzu ana tilasta ku dole ku yi Koguna.
Akwai dalilai guda biyu da zai sa a yi kamar yadda na faɗa maka. Na ɗaya dai, jagora ba zai yi danna Zanna ba da izinin Allah ta'ala.
Kuna ganin haka?
Mun yadda da ai mahaddacin Mahaddacin Alkur'ani ne, mutumin kirki ne.
Kun yadda da kalamai ne? Ƙwarai ku.
Kalaman da ya yi bayyana jama'a ya yi su. Su kuma wannan babu inda ya hito ya faɗo ta magana. To mu mun yarda da wancan bayani na shi.
To don haka kuna ganin ba zai danne shi ba?
In ma ya yi, ai ɗan shi ne.
Gaskiya ne.
Mu ma ɗiyan shi ne, kuma mu za mu zama mai biyayya gare shi. Abu guda zai sa a yi canji ya zo, a bari san Koguna ya mu'amala da mutane, ya kusanci mutane, su san shi, ya san su, ya shiga lamuran mutane, sai mu ci gaba da saida haja da Abdulaziz ya ce mu saida. Amma dai da tsarin da ake Wa'anga stakeholders, dillalai, manya-manyan mutane.
Da tsarin da ake yanzu, wayancan sun sun sashi raga. Sun yi mai raga.
Ai ba shi kaɗai ba wallahi, ai ga kowa su ne manya, kuma mun yadda su ne manya lokaci, kuma mun amince. To amma dai ba su yin, ana gaya ma, ana baka misali da katukan tsaye. Na baka misali nan Gusau da
Da Babangida.
To amma dai wallahi tallahi billahi, magana ta gaskiya, tallar Koguna, idan shi Allah ya ba takara, sai mun yi kamar muna yi, sai mun zage damtse, mun hito da abubuwa wanda talaka, ba ni ba ɗan siyasa in ƙaru, ko su 'yan siyasa manyan dillalai su ƙaru, a'a.
Abinda talaka
Talaka wanda zai gani, ya ji, ya gani, ya saurara, ya sa ga bakin shi, irin abin da Abdulmalik Zubairu ya yi.
Yanzu daga ƙarshe, me yasa kake ganin jagora ya goma ƙi magana? Because matsala irin wagga bai kamata a ce a yi shiru ba. Ya kamata a ce an zama definitive, a tsaya wanda za a taka ma burki a taka mai. Domin yanzu tuntuni mu mun sa hasashe, ina jini ya sharhi na taɓa yi cewa in ho an san ba ko ba Zanna za a tsaya ba, to a taka mai burki. Ina ganin na yi rubutun da ya tada hazo, mutane ba su fahimci dynamics ɗin da na yi ba. Aka zo aka ba abin ma'ana, yanzu ga ta nan ta fara bayyana.
So me yasa kake ganin jagora ya kuma ya ƙi taka ma matsala ga burki?
Wato matsayin shi na uba, jagora, kuma yanzu ana kan gabat yin congresses na jam'iyya zuwa a yi national bayan sallah idan Allah ya kai mu. Muna hoping shi jagora zai calling kowa into order cewa to a zo a yi abin da ya dace, so so kaza a yi kaza, so so kaza a bar kaza, so so kamar yadda ya faɗi mawara za su ba da shawarwari domin a yi abin da ya dace. Idan mu da yake jagoranta yake ubanmu ko muke mai biyayya, abin da ya ce ba mu gamsu ba, to sai mu ce mu gaskiya ba mu gamsu da nan ba, mai girma jagora, nan a yi kaza, nan a yi kaza.
Kuma ga dalilan.
Kuma ga dalilan, saboda yanzu an bat tursasa doki a kai shi ga ruwa, ko an kai shi ga ruwa ba a tursasa shi ya sha ruwan nan.
Ba a tursasa Sai dai a bar shi ya sha ƙashin kanshi.
Misalai ne ga sunan kuma daga jihar Zamfara suke hitowa. Wallahi dillalan nan su tausaya ma Abdulaziz.
Saboda in an yi wa ga karo na uku akwai masu ra'ayin cewa to shikenan fa.
Wallahi dillalan nan su tausaya ma jagora. Wallahi muna kira gare su, wallahi su tausaya ma jagora da shi da minista Matawalle, because idan abun da ya faru ya faru Zamfara, su tunawa wagga rigima ta cikin gida ce ko muke yi.
Ba a ta ga
Kuma ana nuna mana mu ba kowa ba ne. To ina ga an ce an zo an tsaida, za mu tunkari gwamnati.
Na gaskiya ne.
Dokta, mu kalli capacity Dr.
Matsala ha.
Dauda Lawal Dare.
Ko ba awa Allah.
Ko ba kai ma Allah, ka kalli capacity shi, ka kalli soyayya shi iya wanda yake samu ga talakawa. Mu ma muna da strategy din mu, muna da abubuwan da za mu bullo da su na 'yan takarkaru. Wallahi ba koguna ba, ko kujerar state assembly in ba a bari mutane suka zaɓi wanda suke so ba, Wallahi ba a ci.
Ana iya rasa. To yanzu daga ƙarshe kamin mu yi rai hirar nan, yanzu ishin ina makoman minista Matawalle? Ko jiya na jiwa Maradun ita ku 'yan gidan Abdulaziz ba ku ko maganar Matawalle, shikenan shi dai kawai ku dai maganar ma yanzu koguna da zanna akai.
Bawan Allah kenan.
A girma minista to.
Ya girma minista, bawan Allah, ana washin hida daga farko maganar da ya faɗi. Ya ce ya kamata shi da Abdulaziz a ce sun tsaye da wani.
To yanzu ya bar takarar.
To wannan kuma wani abu ne ga zahiri ba mu sani ba gaskiya, a baɗini kuma wannan tsakanin shi ne da ubangijin shi da kuma wa'anda yake kusanci da su. Amma dai ga zahiri yanzu mu muna kan maganar da ya cewa in son samu ne Zai ci girma da shi da Abdulaziz su tsaye da wani.
zai ci girma. Abdulaziz.
To akan wannan gaba ake yanzu, ba mu sani ba, shi ma kila an gama congresses Yana iya canza ra'ayin shi.
Yana iya canza ra'ayi. To nuna muna godiya da ka samu dama ka halarci ga tattaunawa, kuma kai tsokaci da jan hankali musamman ga su wa'annan wa'anda suka bullo muku ta wanga na wanga salon na siyasa wanda kun kai ba zata. A madadin shi bakon namu da dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.